Wurin zama da sauransu. Wannan ya nuna daɗin addinin Musulunci, domin abu ɗaya haɗa mu a nan shine addinin Musulunci. Muna ƙara ba jama'a haƙuri da suka shiga wani matsi kuma rashin samun wurin zama, da roƙon Allah subhanahu ta'ala ba mu cikakken lada yake bayansa da aljanna firdaus ba tare da hisabi ba. Muna cike da farin cikin ganin 'yan uwanmu daban-daban daga garuruwa daban-daban, musamman malamanmu da sauran sarakunan addinin Musulunci sun zo Sokoto, sun zo buɗe wannan masallaci. Muna ƙara yi ma shugaban wannan masallaci, shugaban wannan foundation, gidauniya jama'a Sokoto addu'a, Allah ya ƙara buɗe, ya ƙara rufe asiri, ya sa dukan mu gama lafiya. Muna ƙara gode ma gwamnati Sokoto da sauran shugabanninmu na siyasa a nan Sokoto da tarayya baki ɗaya. Ƙara kira ga jama'a a ƙara ɗaure ɗamara wajen addu'o'i ga ƙasarmu Najeriya, jihohin mu Sokoto da Kano, sauran jihohin Musulunci da kuma sauran jihohin ƙasarmu Najeriya baki ɗaya, da shugabanninmu na siyasa da shugabannin addinin Musulunci baki ɗaya, domin Allah ya kawo cikakken sauƙi da zaman lafiya, kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Da wannan jawabi nake ƙara gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya samu na cikin bayansa suka halarci wannan buɗe masallaci a wannan rana ta Juma'a mai albarka yau. Muna yi shugaban wakilin shugaban ƙasa a maraba da ƙara roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara masa lafiya da sauran baki ɗaya. Allah ya sa mu gama lafiya. Da wannan jawabin da ke kiran mataimakin gwamnatin jihar Sokoto, shi ma zo ya ɗan jawabi kaɗan domin mu shiga buɗe masallaci a sallar Juma'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.